والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka, wata ta yi daidai da yammacin 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wata ta yi daidai da yammacin 23, da biyu ko da uku, da biyu ba? To, 22 ga watan 2, shekara ta 2026 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take garin Potiskum a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a karatun tafsiri mun tsaya a cikin Suratul Ma'ida, mun kammala bayanin aya ta 100. Yau za mu tashi bayanin aya ta 101 a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم. أكرمك الله، تفضل مشكورا ومأجورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها والله غفور حليم.
يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, kada ku yawaita tambaya akan wasu abubuwa wanda abubuwan ba ku san su ba, kuma wannan abubuwan ya zama ba tambaya ce don ka fahimci addini ba, tambaya ce ta neman ko ka ƙura manzo, ko kuma dai ka tono wani abu da za a ce ai kai ma ka san me kake. To a garin ka san me kake kuma za ka je ka ja wa kanka masifa kuma ka ja wa mutane. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in tubda lakum tasu'ukum, in har za a fito a ba ku bayanin abun, in za a tona muku, to wannan abin da aka tona muku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai zama ya ɓata muku rai, zai zama ya zama muku damuwa, zai zama muku matsala. Shi yasa Allah ya ce kada ku yawaita tambaya. Sai Allah ya ce wa in tas'alu anha hina yunazzalu alquran, idan kuka yi tambaya ga wannan abubuwan a halin lokacin da Alqur'ani yake sauka, to tubda lakum, za a ba ku bayanin su, za a bayyana muku su. Afallahu anha. Allah ya ce amma iya tambayoyin da kuka riga kuka yi wanda suka zama sun ɓata ran manzon Allah, Allah ya yafe, ya yi afuwa. Sai ya kawo sunansa don ka gane ya yi gafara. Bai ce wallahu azizun ba, sai ya ce wallahu gafurun halim.
Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai kurɓa fushi ne, mai yafewa ne, mai haƙuri ne. Wannan aya, malamai na tafsiri sun tattauna me yasa wannan aya ta sauka. Daga cikin abubuwan da malamai suka ce, an samu hadisi daga Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida, fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza. Sannan Anas ɗan Malik ma ya kawo hadisi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga gida, dama ya fito fuskarsa ta canza, yanayinsa ya fito ransa a ɓace. Lokacin da manzon Allah ya fito ransa a ɓace, sai ya zo kai tsaye manzon Allah sai ya hau mimbari, sai ce: "La tas'aluni al-yawma an shay'in illa bayyantuhu lakum." Manzon Allah ya ce a dai yau ɗin nan ba wani abu wadda za ku tambaya face sai na ba ku bayaninsa, sai na ba ku amsa. To maimakon ai sai a yi tambaya ta fahimtar addini ko? A'a, sai suka fara nuna cewa akwai guntun jahiliya period ɗin nan a tare da su. Wani yana miƙewa sai ce: "Ya Rasulallah, wane ne babana?" Wannan Abdullahi bin Huzafa ne mai wannan magana. Sai manzon Allah ya ce masa: "Abuka Huzafa, babanka shine Huzafa." Me yasa yayi tambaya? Dama shi ana shakkun cewa wanda ake jingina mar babansa ne ko ba babansa. Wani sashi ne na ilimi na gaibu, ma'ana ana jingina shi ga wani mutum, amma mutane suna shakkun kamar wannan ɗin ba mahaifinsa ba ne. Don haka a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce: "Babanka shine Huzafa." Yana faɗar wannan, kun ga daga wannan ranar ai an yanke kowace magana, babu shakka daga yau akan mahaifinsa. Annabi Muhammadu a cikin ilimi na gaibu Allah ya sanar da manzan Allah babansa, ya gaya masa waye mahaifinsa. Lokacin da ya faɗi wannan, sai shi kuma wani daga cikin sahabbai ya ɗaga kai ya ce: "Ya Rasulallah, babana ya rasu bai yi imani da kai ba, yanzu yana ina?" Annabi Muhammad ya ce: "Yana wuta." Kaga an fara shigar da mutane inda ransu zai ɓaci. Saboda duk daɗin da kake ji, in an ce babanka yana wutar jahannama, sai hankalinka ya tashi. Don haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce: "Babanka yana wuta." Yana faɗar wannan, Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, sai ya miƙe ya je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsuguna, ya ce: "Ya Rasulallah, radina billahi rabban, mun yadda Allah ne Ubangijinmu, wa bil Islami dinan, kuma mun yadda musulunci ne addininmu, wa bi Muhammadan rasulan, kuma mun yadda Annabi Muhammadu kai ɗin nan manzon Allah." Ma'ana tambayar yar kura neman kurewa, ba mu babu ita a gaban ka ya Rasulallah. Mun yadda kai ne annabin da Allah ke sanar da kai gaibu. Don haka mun ja bakinmu mun yi shiru. Ya ma'aikin Allah, a yi haƙuri a bar maganar haka a tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "A'a, saluni, ku tambaye ni, ina da so kuke ku san abin da ba ku sani ba." Annabi ya ce: "To ku tambaye ni."
Manzon Allah ya ce ya rantse da Allah ba abin da za a tambaya bai ba da amsarsa. To kai kwa wasu ma daga waliyan zamanin Annabi Musa, in an musu tambaya suka kai muƙamin su daga kai su ga Lauhil Mahfuz, ballantana Annabi Muhammadu. Ai kai ka san kawai kai tsaye Annabi Muhammadu ba shi da misali. Don haka in dai tambaya ne, manzon Allah ya tsaya ya ce a tambaye shi, in an tambaye shi zai ba da amsa. To wannan shine irin tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a tambaye shi. To amma wannan tambayar idan fa an ci gaba da yi, wasu da yawa da suke gaban manzan Allah, Annabi Muhammad ya san sun musulunta ne a baki, amma a zuciyarsu ba musulmai ba ne. To in an ci gaba da tambaya, Annabi Muhammad zai buɗe wa kowa aiki. Wanda yake cikin bargon lullubi na rufin asiri zai fito fili. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sayyidina Umar ya mar wannan tambaya, Sayyidina Umar ya mar wannan bayani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko daga wannan fushi nasa. Annabi ya ɗan sassauta akan halin da yake ciki. To irin wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya miƙe a cikin sahabbai ya ce: "Ayyuhan nas, inna Allaha qad farada alaikumul hajja fa hajju." Manzon Allah ya ce, ya ku mutane, Allah ya wajabta muku aikin hajji, ku yi aikin hajji. A wata ruwayar, inna Allah kataba alaikumul hajja, Allah ya rubuta muku, ya wajabta muku aikin hajji. A daidai lokacin, maimakon ai shiru, Allah ya faranta aikin hajji, eh to shikenan, ai tunda kuna tare da manzon Allah, a kowace sufa za a yi aikin hajjin za ku gane. A buɗar bakin wani daga cikin sahabbai, ana ce masa Aqra'u bin Habisi, sai Aqra'u bin Habisi ya ce: "A fi kulli amin ya Rasulallah? Ya ma'aikin Allah, shin kowace shekara ne sai mun yi aikin hajjin?" Sai manzon Allah ya kau da kai kamar bai ji ba. Can an jima sai ya sake dawowa inda fuskar manzon Allah ta koma. Ma'ana ba Annabi yana kallon su ya faɗa ba, manzon Allah ya kau da kai, sai ya sake dawowa ta inda manzon Allah yake kallo din, ta inda fuskar manzon Allah ta koma, sai ya sake tambaya: "A fi kulle amin ya Rasulallah?" Annabi sai ya sake ɗauke kansa. Can da ya sake tambaya, sai manzon Allah ya shiru. Can sai manzon Allah ya ce: "Mani sa'il? Waye mai wannan tambayar da yake cewa duk shekara ne za a yi aikin hajjin ko kuma?" Sai sahabbai suka ce: "Huwa Aqra'u bin Habisin ya Rasulullah. Ya Rasulullah, Aqra'u dan Habis ne yake tambaya." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ku ba a hankali, ku ba a hankali." Manzon Allah ya ce: "Kun ganni da na faɗa muku wannan?" Ya ce: "Da kun yi shiru da magana ta wuce." Ya ce: "Amma matsawa sai an ji a kowace shekara ne ko ba a kowace shekara ba?" Manzon Allah ya ce: "Da na buɗe baki na ce muku kowace shekara ne," manzon Allah ya ce, "na rantse da Allah da duk musulmi duk shekara ko zai mutu sai ya yi aikin hajji. In kuma bai yi aikin hajji ba, ya zama kafir." Sai Annabi ya ce: "Alhajju marratan, aikin hajjin sau ɗaya ne. Fama zitta fa huwa tatawwu'un." Manzon Allah ya ce abin da ka samu dama ka je ka ƙara, to wannan kayi nafila. Amma ba a buƙatar in an faɗa ka matsa ko a Alaramma, wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana mai da mu kan kissar Annabi Musa alaihi salam da wasu mutane wanda suka rayu tare da Annabi Musa. Mai kuɗi ne a cikinsu, sai ya zama yana da ‘yan uwa, su ‘yan uwansa maza duka sun samu ‘ya'ya sun haihu. Shi kuma wanda ya fi kowa kuɗin bai haihu ba. To, tun ‘yan uwansa suna raye har ya zama duk sun rarrasu sun bashi, daga shi sai ‘ya'yan ‘yan uwan nan nasa. ‘Ya'yan ‘yan uwa suna ta jiran ya rasu su ci gado. Suna ta jira ya rasu su ci gado, shi kuma ya ƙi rasuwa. An gane, ya ƙi rasuwa. To, wannan lokacin sai wani daga cikin 'ya'yan babbanin da ya zaƙu ya zaƙu ya zaƙu ya mutu ya ƙi mutuwar, kawai sai ya je ya dirka gidansa. Kawai ya je ya nemi fulo ya danne hancinsa da bakinsa sai da ya kashe shi. Da ya kashe shi sai ya jawo gawar sai kai ta can wata anguwa. Ya kinkimi gawar ya kai ta can wata anguwa ya je ya jefar da ita. Da gari ya waye aka ce ai an ga Alhaji wani a anguwa kaza. Danginsa suka ce to ‘yan anguwa su suka kashe shi, sai an biya su diya. Shi wannan wanda ya je ya dirka ya kashe shi ya fi kowa zaƙewa sai an biya su gadon ɗan uwansu, sai an biya su diyar ɗan uwansu. Ya dinga matsawa, sai wasu suka ce a to ai annabin Allah Musa yana nan, ba sai an wahala ba. To shi da yake shi ya yi laifin baya ga Allah zai iya tona abu. Don haka a daidai wannan lokaci sai ya je yana ta shiga cikin mutane, a shiga da shi nan, a fita da shi nan, sai an biya su diya. Sai suka zo gurin Annabi Musa suka ce wa Annabi Musa, to yadda za a yi, rikicin nan ya ƙi ya ƙare, 'yan yankin sun ce su ba wanda ya taɓa shi a cikinsu, su ba su san an kashe shi ba, sai dai in ɗauko shi aka yi a gawa aka kawo musu shi, amma su ba su kashe shi ba. Kuma yanzu kun lura ko irin masu kashe barayi, in sun kashe barayin suna barin barayin a unguwarsu ne? Kan kwantar gwamnati suke kawo su tsakiyar gari su aji. In ma polisawa za su nemi suwaye suka kashe barawon, to ba a sani ba. To a wannan lokacin shi da ya yi haka ba ya kai gawar ya ajiye ba, sai aka zo Annabi Musa aka tambaye shi, sai suka ce suna so a samu mafita. Annabi Musa ya ce musu, to menene mafitar kuna ga? Suka ce a su suna ga mafita kawai inda yadda za a yi shi mutumin ya tashi ya faɗi wane ne ya kashe shi. Kai, in ba ana tare da annabin Allah ba haka za a fara wannan tunanin? Ta yaya mutum ya mutu za a ce ya tashi ya faɗi wanda ya kashe shi? Amma Annabi Musa ya ce to shikenan. Shine Allah yake ce mana wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah ya ce kun kashe rai kuma ana ta kewayawa, ana ta kewayawa, an rasa waye kisan. Sai Annabi Musa ya ce musu inna Allah ya'murukum an tasbahu.
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا
Inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara.
إن الله يأمركم أن تتخذوا بقرة.
Inna Allah ya'murukum an tasbahu baqara.
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana sun zo sun yi tambaya. Da suka zo suka yi tambaya a daidai wannan lokaci, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Musa mafitar abin shine su je su nemo saniya. In suka je suka nemo saniya, suka zo suka yanka, to wannan saniyar da suka yanka ita ce za ta zama solution akan case ɗin da suke yi. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su je su nemo saniya su yanka, ai kawai me ya kamata su yi? Sai suka ce suna buƙatar a bayyana musu kamannin saniyar. Da farko sun nemi a ba su yadda za su yi, an ba su yadda za su. Da aka ba su yadda za su yi, sai kuma suka fara tambaya ko dai izgili ake musu. Sai aka ce a ba izgili ba ne. Annabi Musa ya ce musu in a ƙala a'udhu billahi an akuna min aljahili. Ya ce ta yaya ina neman tsarin Allah a ce a matsayina na manzo na yi izgili gare ku? A'a, ba izgili a ciki. To daga nan fa qalu lana rabbaka, sai suka fara neman Annabi Musa da abin da wa'innan suke wa manzon Allah, cewa to a gaya musu kamannin saniyar. Yaya za a yi sai an gaya musu kamannin saniya? An ce saniya kawai. To sai suka fara cewa Annabi Musa, roƙa mana Ubangijinka ya ba mu bayanin yaya kamannin saniyar take. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da sun tafi kawai saniya ko baka. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikr. Allah ya ce musu to tunda ne kunne ni a bayyana muku yaya kamannin saniyar take, to an bayyana muku saniyar ba dattijuwar saniya bace kuma ba budurwar saniya bace, tsaka tsakiya take. Allah ya ce awanun baina zalika, tana tsakanin nan, la faridun, ba wanda ta yanke shekarunta ta tsufa ba, wala bikirun, kuma ba budurwa ba ce. To kaga dan an ce ka je ka nemo saniyar da ba budurwa ba kuma ba tsohuwa ba, to kaga ai daga nan an fara shiga wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da kawai sun je sun nemo saniya kowace iri ce suka yanka kawai, shike nan magana ta gare. Saboda menene za a yi dama? Faƙul na bi ba'dha, kawai sashin saniyar za a ɗauka. Wasu malamai suka ce jelarta, wasu suka ce harshenta, kawai a ɗauka a buga wa mamacin zai tashi. Kuma da aka nemo aka yanka, ana yankawa a daidai wannan lokaci mamaci ya tashi, saboda an buge shi da wannan sashin jiki na saniya. Ana bugarsa da ya miƙe tsaye, sai suka ce masa, Alhaji wane, waye kashe ka? Tunda yanzu gashi ya rayu ya miƙe tsaye, kun ga dai bala'i ya faɗa wa mai kisa. Don haka a lokacin suka ce, Alhaji wane, waye kashe ka? Sai ce, wane ne ɗan ɗan uwana, shi ya kashe. Yana ba da wannan amsa sai koma ya kwanta. Yanzu kun ga case ya juya. To mahallu shahi tambaya, in kai tambaya aka baka amsa, to ba a buƙatar kai ta matsawa, kai ta matsawa. Ai kun ga ba a nan suka tsaya ba, sai da suka yi gaba ko qalu lana rabbaka yubayyin lana.
ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ba su tsaya a nan ba, sai da suka yi gaba har kamannin jikin saniyar, sai suka ce a faɗa musu kamanninta. Kaga dai ne in yanzu irin masu zuwa gidajen 'yan tsubbu, in aka faɗa abu, in ka matsa da tambaya, ai kaga bokan zai gaji da kai, saboda kila kwatance yayi da dabaru, in ka matsa kuma za ka gano shi. Kwanaki wani yana irin wannan harkar duba-duban, sai yana haɗuwa da wani saurayi. Shi saurayin yana zuwa gunsa ya gaskata shi. Idan ya je sai ya dinga gaya mar wasu abubuwa da shi wannan ɗin yake shiryawa a rayuwarsa. Shi kuma in ya zo sai ya dinga gaya wa mutane shi fa ya tsorata da malam wani, abin da baka gaya mar ba ma a zuciyarka sai ya faɗa. Rannan da ya zo gurin wani ya gaya mar, sai ya ce, "Malam wannan ne ka tsorata da shi?" Ya ce, "E." Sai ce, "To me yasa ka tsorata da shi?" Ya ce, "To ai kaza da kaza da kaza da kaza da nake shiryawa." Na yi mamaki ya aka ya sani, kawai sai fara bani labari yayi. Ya ce, "Kai, ƙarya yake yi." Ya ce, "Ka san menene?" Ya ce, "A." Ya ce, "Ni ne muka yi hira da shi, na gaya masa abubuwan da kake shiryawa, shi kuma ya zo a matsayin yake gaya maka a matsayin ya yi bincike ya san wani abu a kanka." Ya ce, "Ƙarya ne." Ya ce, "A malikin ɗin da zan baka yanzu ga abin da bai tambaye ni ba, ka je ka tambaye shi." Da ya je ya tambaye shi, sai kuma abu ya fara zama kwana-kwana. To wasu suna da irin wannan, za su je su binciki wani na kusanka ya gaya musu me kake shiryawa, sai su ce maka ai bincikawa su kai. To kaga annabin Allah babu wannan alayinsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kai tsaye wannan tambaya ba a santa in har tambayar za ta zama kamar ta ƙurewa ne. Dan shi kansa Annabi Musa, kun ga ai an fara tafiya gurin da Annabi Musa zai ji ya gaji, saboda an fara qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'un faqi'un launuha. Kaga an fara tafiya, saniyar kamannin gwaldin ne da ita, tana da kamanni, gwaldin din ya shiga ya turu sosai. Kaga in ka tafi neman saniya mai kalar gwaldin kuma wanda ta turu sosai a cikin tike, ina za ka tsaya? Aka yawata guri da yawa. To wannan akwai hadisin Abu Sa'alabatal Kushani. Abu Sa'alabatal Kushani wata rana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, inna Allaha farada fara'ida, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya yayyanka farullai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta wannan farillai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yayyanka ya aji. Wa hadda hududan, Allah ya sanya iyakoki, fala ta'taduha, kar ku ƙetara wannan iyakokan da Allah ya saka. Sai a cikin hadisin sai Abu Sa'alabatal Kushani ya ce Allah, Annabi ya ce, wasakata an ashiya'ar rahmatan lakum gaira nisyanin fala tas'alu anha ko fala tabasu anha, cewa akwai abubuwan da Allah ya yi shiru a kai, bai faɗi komai a kai ba, ya yi shiru. To wannan abun rahama ce gare ku, ba a buƙatar ku yawaita tambaya. To dai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi, wannan abu ya fusata manzon Allah, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba yana saluni saluni. Wallahu a'lam.
قد سألها قوم من قبلكم ثم بها كافرين.
Qad sa'alaha qaumun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasu jama'a daga cikinku, qad sa'alaha qaumun, wasu jama'a sun tambayi irin wannan tambayar. Misali kamar yadda aka yi wa Annabi Salihu, cewar suna buƙatar Annabi Salihu in shi manzo ne sai ya sa dutse ya aifi raƙuma. Ka taɓa ga inda dutse ya aihu kuma ya aihu ba dutse zai aifa ba raƙumi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana irin wannan tambayar, qad sa'alaha qaumun, wasu mutane sun yi irin wannan tambayar kafin wannan lokaci, su zo su yi tambaya, amma kuma a ƙarshe idan an fito musu da wannan abu da suka tambaya, Allah ya ce summa asbahu biha kafiri, sai kuma su zo su kafirce ma wannan abu da suka tambaya, su ƙi yin imani da shi. A ƙarshe shi kuma ƙa'idar Allah ne, in kun tambaya abu, kamar yadda Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum, wasu mutane kafin ku sun tambayi irin wannan tambaya kuma an fito musu da abun. To ka'idar Allah ne, in kun tambaya aka kawo muku abun ba ku yi imani ba, to a ƙarshe kuma Allah halakar da ku yake. Tunda ai shine zaka ji Allah yana cewa fakazzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim. Kaga ai an samu matsala. Wani malami ya ce kai da ka ji fa damdama babu kyau. Ya ce saboda Allah ba zai yi abu mai kyau ba a gurin nan kam. Ya ce da ka ji fa damdama babu kyau. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana. Wallahu a'lam.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.
ما جعل الله من بحيرة ولا صاعبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. الله سبحانه وتعالى يتي ما جعل الله من بحيرة، Allah bai sanya wata dabba ta zama bahira ba, ma'ana Allah bai sanya wa wata dabba suna bahira ba, wala sa'ibatin ko kuma wata wadda ta zama sa'iba, wala wasilatin ko kuma wasila, wala hamin ko kuma ham. Dukka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam iya yaƙar wasu abubuwa ne wanda ya zo ya samu ƙabilun Larabawa. Wani sarki da aka yi, wadda wannan sarki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo cewa wannan sarki an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, akan wannan aya ma ja'ala Allahu min bahirati, cewa me Allah yake nufi a wannan magana. Sai ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna awwala man sayyaba sawa'iba wa abada al-asnama Abu Kuza'ata Amru bin Amirin wa inni ra'aytuhu yajurru am'a'ahu fin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon wanda ya sanya sa'iba ɗin nan kuma ya sa aka bauta wa gumaka shine wani mutum da ake cewa Abu Khuza'a Amru bin Amir. Ma'ana shi sarki ne da aka yi shi bayan wucewar Annabi Isa alaihi salam da wasu shekaru. Lokacin da wannan sarki ya zo ya samu mutanen garin Makka Larabawa suna kan addinin da Annabi Ismaila da Annabi Ibrahim suka basu. Shi kuma da ya zo Ya samu mutane suna kan wannan addini na Annabi Ibrahim hanifiya, sai dinga tafiya wasu ƙasashe yana siyo gumaka, yana zuwa yana daddasa gumakan a garin Makka, yana kiran mutane yana ce musu ga abin bauta, ya kamata a zo a dinga bauta masa. To kun san kuma an samu dogon lokaci babu annabi a cikinsu, don haka abubuwa na rashin ilimi idan aka zo da su sai kaga mutane sun yi carab sun karɓa. To wannan mutumi Abu Khuza'a shi ya dinga zuwa iya siyo gumaka yana kawowa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda na farko ya fara sa bahira ɗin nan. Idan an ce bahira, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo da wasu malamai, wannan bahira wata irin raƙuma ce wanda shi yadda take ita wannan bahira suka ce fahiyar lati yajda'una azanaha fala tantafi'a imra'atahu wala banatihi wala ahadun min ahli baitihi bisufiha wala awbariha wala ash'ariha wala albaniha fa iza matat ishtaraku fiha. Ma'ana ita wata irin raƙuma ce wanda ana zaune da ita, ta aihu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, dukka tana aihuwa. A na biyar idan ta haifi macen raƙuma, ita bahira kenan, in ta haifi macen raƙuma sai a tsaga kunnen ita wannan uwar da ta haifi ya'ya bi ta haihuwa sau biyar ɗin, sai a ce to yanzu kuma tunda ta zo a ƙarshe ta haifi mace, ma'ana ta haihuwa in duka maza take haifa a ƙarshe ta haifi mace, ko duka mata take haifa a ƙarshe ta haifi mace, to wannan raƙumar za a yi mata alama a kunnanta, ko da an yanka ta mata haramun ne su ci nama.
Na'am.
Eh, saboda ta haifi mace. To shine Ibnu Kasir ya ce ita matar mutum ba za ta ci namanta ba, kuma 'ya'yan mutum mata ba za su ci namanta ba, kuma hatta gashin jikin raƙumar ko kuma fatatta dukka ba za a yadda mace ta yi amfani da shi ba. Ita a haka za a batta ita wannan raƙumar ta zama ta maza, maza ne in an yanka za su ci namanta. To ita kuma sa'iba ita ce raƙumar da ake ba da kyautarta a gunki. In an ba da kyautarta a gunki, haramun ne a sha nonanta, haramun ne a ɗora mata kaya, kuma haramun ne duk wani amfani da ake yi da raƙumi, ita haramun ne a yi amfani da ita.
Na'am.
Saboda ne ita wannan ta gumaka ce, an ba da kyautarta a gumaka. Ita kuma wannan ita ce wanda ta yi aihuwa ɗai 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 har bakwai. In ta yi aihuwa bakwai sai ta samu wannan matsayin, shi kenan. To abin birgewa kuma a ciki, ita wannan ta zama ba ta kowa ba ce, ana kallanta, ba wani wanda zai iya taɓa ta. Sai kuma wasila. Ita kuma wasila, Ibn Kasir ya ce fashatu talidu sittati abqunin fa iza waladati sabi'u judi'at wa quti'a qarnuha fa yaquluna qad wasalat fala yazbahunaha wala tudrabu wala tamna'u mahama waradat ala hawdin. Yace ita kuma wasila ita ce wanda za ta yi aihuwa ɗaya, biyu, uku zuwa shida. In ta aihu na bakwai, shikenan a wannan lokaci ita kuma za a ce to wasalat, ta zama wasila. Menene wasila? Ita ma yanzu ta zama zaman Maza take yi, ba ta a zaman gumaka take yi, ba ta zaman mutane. Ko me ka shuka a gonarka, idan ta zo ba a korarta, dai ka barta ta ci. Kuma ko me ka ajiye, in ta zo ta ci, ba mai taɓa ta. Ma'ana ita ta gumaka ce, duk inda za ta kewaya ita ba a korarta, ba a dukanta, ba a hana ta. Ita a haka za ta ci gaba da tafiya, ita ba a taɓa ta, ba a mata komai. To irin wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa duk abin nan da suke yi, ba fa Allah ne ya sanar da su su yi haka ba, ba kuma Allah ne ya ba da umarni su yi haka ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Suratul An'am: wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harsi. Na'am.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون.
Allah ya saka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana: wa ja'alu lillahi mimma zara, daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta sun sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala min alharsi, daga wani kayan nomansu sun cire wani sun ce wannan na Allah ne. Wal an'ami, daga dabbobi ma, kamar yadda yanzu muka faɗa, su ma daga wannan dabbobin an zo an yanka ɓangare an ce wannan na Allah ne. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da ya zama na gumakansu ne, to babu rabon Allah a ciki. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'i. To duk wannan irin abin da suke yi, a ce wannan na gunki ne, wannan na Allah ne, Allah ya ce fa ba shi ya ce ai haka ba, kuma ba shi ya ba da wannan damar. To wannan bahira, sa'iba, wasila, hamin, duk su ne irin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sun sassanyawa suna ɗin. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala hamin. To wacce ce ham? Ham shine raƙumi namiji wanda ya daɗe yana bin dabbobi. Shi ba idan aka ga ya ɗan girma, sai a ce to wannan yanzu ya zama na gumaka. To amma ai za ka yi tambaya, to da ake ta cewa kaza ta zama na gunki, kaza ta zama na gunki, to a ƙarshe gunkin ne ke zuwa ya kama ko gunkin ne ke zuwa ya ɗauka? A su malaman fadar cocin ne, idan an kwan biyu an kwan biyu, sai a dinga neman wannan dabbobin Allah a rasa. E, dabbobin gumakan sai a neme su a rasa. Malaman sun sha kwana da su, wayanda ake cewa malamai, malaman gaban gunki, sai su sha kwana da su. To wannan tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukka abu ne wadda ba na musulunci ba, kafirci ne. Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda da ai haka ba. Allah ya ce kuma a hakan ma ba su yin adalci. Sai Allah ya ce mana: walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kazib. Sai dai kafirai suna kirkira wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya, wa aktsaruhum la ya'qilun. Allah ya ce mafi yawan su kuma ba su da hankali. Mafi yawan su ba su da hankali, domin abin ba a auna da hankali ba. In an auna da hankali ba za a yi haka ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala ai ba a masa abin da ba a kirkira wa Allah abin da bai ci ba. An kwa ka kirkira, ƙaryarka za ta bayyana.
Wallahu a'lam.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su wa'innan mutane da suke ta kafuwa akan bautar gumaka da kuma suke ta ƙoƙarin sai sun jawo hankalin mutane sun tsaya su ma a bautar gumaka, wanda kuma shi wannan wanda manzon Allah ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin wutar jahannama, shi Abu Khuza'a ɗin, duk wa'innan suna tafiya a kan fahimtarsa ne. Saboda shi ne farkon wanda ya ƙirƙiro wannan cewa a ba wa gunki kaza, a ba wa gunki kaza. Kun ga idan shi da ya siyo gumakan, idan ana cire wasu samfurin raƙuma ana barin su na gumaka, ai ya samu abin da in dare ya yi zai dinga sawa ana kamawa ana kaiwa kasuwa a sayar, ba wanda ya sani. A to ya je shi ne mai gumakan, kuma ai abin da aka bar wa gumaka ma ai zai zama nasa, ba inda zai ci. To irin wannan mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa inni la a'rifu awwala man sayyaba sawa'iba wa awwala man ghayyara dina Ibrahim alaihi salam. Qalu wa man huwa ya Rasulullah? Qala Amru bin Luhayy aku bani Kha'ab, laqad ra'aytuhu yajurru qusbahu fi an-nar tu'zi ra'ihatuhu ahla an-nar, wa inni la a'rifu awwala man bahhara al-baha'ira. Qalu wa man huwa ya Rasulullah? قال رجل من بني مدلج كانت له ناقتان فجدع آذانهما وحرم ألبانهما ثم شرب ألبانهما بعد ذلك، فلقد رأيته في النار وهما يعضانه بأفواههما ويطآنه بأكفاههما. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce duk wanda ya yi koyi da bautar gunki, wato kun ga ai da manzon Allah ya zo ya ta faɗa da bautar gunki a garin Makka. To manzon Allah ya ce duk wanda yake bautar gunki to ya samu asalin bautar gunkin ne da wannan abin da suke yi din daga gurin shi wannan mutumi wanda ya canza addinin Annabi Ibrahim ya kawo ra'ayinsa, wadda manzon Allah ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa a wuta saboda ya zo ya lalata al'umma, ya ɗora su akan kafirci. To Allah ya ce a wannan yadda Abu Khuza'a ya basu da bautar gunkin, to wa iza qila lahum ta'alu, idan aka ce musu su zo ila ma anzalallahu, ga abin da Allah ya saukar, wa ila rasul, kuma su zo ga abin da manzon Allah ya zo da shi, qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai su ce a'a, ai wannan bautar gumakan da muka sami iyaye da kakanni suna yi, hasbuna, ta ishe mu, ba mu da buƙatar sai mun ƙara wani abu. Ma'ana su musulunci baya gabansu, kuma littafin Allah baya gabansu. Menene suke so? Wannan bautar gunki nasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai wannan lokaci bai yanke ba, yana kiransu, sai kuma su ce su abin da suka samu ya ishe su. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an, wai shin ba su san iyayen nasu ma dama su ma koyi suke da wani, da abin da wani ya kafa, su ma iyayen nasu ba su san komai ba? Domin da sun san abin da suke yi, za a dinga zuwa ƙasashen Turawa ana siyo musu gumaka, A zo a kafe musu a gari su bauta musu su bar Allah? Ba zai yi ba. Sai Allah ya ce wala yahtadun, kuma iyayen nasu ma ba shiryayyu ba ne. To ma'ana yanzu su bar abin da suke bautawa, ga mai kyau mai garanti wanda in ka bauta masa in ka je lahira kana da hujja. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan irin mutanen nan da suke bautar gumaka. To amma abin tambaya, me yasa shi wannan Abu Khuza'a Allah yake masa azaba da ya dinga jan kayan cikinsa a wutar jahannama? Saboda ya bar mummunan abun koyi. Shi yasa ko a yau kar ka yadda a ce kai ka koya wa wane sata, ko ta dalilin ka wane ya fara bin mata, ko ta dalilin ka kaza. To fa duk ran da yake wannan abun, to kana da naka kamashin a ciki. Haka in alkhairi ka dora shi a kai, ta dalilin ka ya fara zuwa makaranta, ko ta dalilin ka ya fara zuwa karatun Alkur'ani, to wannan abun kullum idan ya je kana da naka kamashin a ciki. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Idan da.